Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, mai kowa mai komai, mai iko akan wanda ya so a kuma dukkanin inda ya so a kuma lokacin da ya so. Ya zame mana dole mu fara da wannan. Dukkanin yarda da kuma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga masoyin mu fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa da kuma jimirin sake kasancewa da jira zuwan wani sabon shirin a wannan mako wanda a halin yanzu Ubangiji ya sahale mana. To barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi lafiya, ya sanya al'amura, Allah ya shiga cikin lamarin mu, amin. Kamar yadda kuka sani, Ibrahim Salisu IS dan Gombe ne a cikin wannan shiri na cakwalkwalin wato nishaɗi da kuma emana kaɗe-kaɗen Kannywood daga nan da laifin muryar zamani ta sha 'yar yayi. To muna masu roƙo da kuma fatan Ubangiji Allah ya iya mana, domin ba za mu iya ba. Dukkanin wani abu da zai zame mana fitina, Ubangiji Allah ya kaɗe mana shi, kuma Allah ya sada mu da albarkatun da suke cikin wannan rana. Masu sauraron mu har yau har kullum, kamar da yadda na faɗa a baya, sunana Ibrahim Salisu IS wato dan Gombe a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood, ko da za mu kawo muku wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood kamar da yadda aka saba a kowace rana. Idan muka zo bayan sallama da fatan alkhairi da sauran abubuwa da ba a rasa ba, mukan tafi mu je ga mabuɗin kunne a cikin shirin kai tsaye, inda za mu kasance da dukkanin mawaƙin da ya sawaka ko kuma ya samu, inda bayan mun dawo za a ji mu da baƙo muna tattaunawa. To bari mu tafi ga mabuɗin kunnen namu kai tsaye na wannan makon, da fatan za a ji daɗin mabuɗin kunnen, don ba zata na ce zan yi ma masu sauraro yadda aka kwana biyu a cikin to wannan haka yake, ba zata zan yi muku masu sauraro yau a mabuɗin kunnen nawa. Ina fatan dai za a tafa min kuma za a cincina min masu sauraro na arewa har kullum, ko in ce a koda yaushe. To na san dai kuna daga nan haka kowa da kowa na san ya buɗi baki, wato ainihin ya ce eh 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 mana. To wannan haka yake, mai sauraro lafiya. Idan mun da za mu ɗora, za a ji mu koma da wa muke cikin shirin namu na yau.
Soyayya, eh soyayya, a soyayya. Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya. Na baki rai da zuciya ta malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Kai lalle baka tare a rado da kankatin da zaka shirya so da ƙauna da malama.
Idan kuna biyo ni yan uwa na malama, akan ta ne nake batuna. Ina ta kai kusanta nisa malama, na zo ta bani so da ƙauna. Kamar ta ni ba ban gani ba malama, ƙaunar ki ta tafi da niya.
A'a, na ce ku yi waje da shi, ku kai shi ku gama da shi, lallai ku tsoratar da shi. Idan ya sake farta soyayya sai da ni ku bashi dukkanin azaba ya yi zama.
Ya baki rai da zuciya ta malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Ba za na ɗauki wanga warge ba dan kaji da ɗalibi da malama sai. Idan ka sake farta wannan shashanci, muna da good friend da burtai. Gare shi za na kai ka kara tun da na ga kayiyo kama da gyartai. In ban da ɗalibi da rashin kunya, waye zai so da malama sai?
Ba zan iya fushi da ke ba, shigar ki wanga korafi ba, so nake a ce mu dan fahimci juna malama.
Lallai baka tare a rayuwa da kankatin da zaka shirya so da ƙauna da malama.
Batun da zaki dan fahimta malama, ganin kina rikirkita ne. Duk sanda zaki ba da lesin ji nake kamar ana ta tunzura ne. To ta inda za mu yi wa bukar hanci a yau kaɗai ki ɗan kula ne.
Kai na ce ku kai shi can ban ɗaki.
Kai ya haka malama ta?
Ya ne yaro?
Na ce wallahi ban yin birki. Ko za ki sa abin daurin hohon goro ban barin soyayya malama. Ni sai malama, wallahi san ki yayi nisa a zuciya. Wannan zubin batu da kike mun malama ta zai sani in yi kuka. Ko.
Ko da yake kin ji tausayi na, gashi na ga har kina taya ni kuka. Da za ki tsaye da hawaye na, dan Allah su yi ta har ki daina kuka.
A'a, na ce ku miƙon ɗan iska, ku bani bulalar duka. Saboda dukkanin alama yaron ga mugun nufinsa ya kai. A yanzu zana ba shi kashi sai ya gane mai ake nufi da soyayyar malama.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya. Ke ce bugu na zuciya na, in kin tsane ni yaya zan yi ne da raina. Eh, ki duba da yawa na mata, ke kaɗai nake gani na bawa ƙauna.
Kai na ce da kai ina ruwana, kar ka sake wata magana gabana.
Wayo, ba za ki sa a kai na rana, sannan na kama kunnuwana. Komai wuya da zaki bani ya san ki bai fita, ki lura malamata.
Kai ka yayyafa wa zuciyar ka ruwan sanyi, na fi ka je da rashin kunya da rigima.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Dan ka ji malaman ka su ma shakka suke su zo kula ni ba da wai ba. In ba da ma baka da tarbiyya, idan ka lura ba miyo kala da juna ba. Amma bisa dukan alamomi na ga baka san aya tana da zaki ba. Ni dai ba za na daina kuka ba idan ba a saka ka suma ba.
Na ce hakan ba zan ji haushi ba, malama, akan ki ni ba zan nadama ba. Allah ya kai mu gobe sai na zo, za ki gata yanda za mu kaya soyayya malama. Malama. Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya. Na baki rai da zuciya ta malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Kai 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 lalle buƙatar a rado da kankacin da zaka shirya so da ƙauna da malama.
Wallahi san kiyaye nisa a zuciya. Wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Zana rarrashi gunka ne don samun wani sauƙi a cikin rai. Zana yi rarrashi a dalilin in gamsar da masoyina. Zuci ta barkwanci domin ingantar da kasashena. Kai ka fito sarari domin in furtar duka kalamaina. Kai ka yi ɗan sauri domin ka sanar mini ka iya yarena. Ga ladabi zana yi maka karkace komai. Ga adabi a cikin maganar da na yau maimai. Ba adadi ƙaunar ka talashi tunanina. Lura da ni ko yaushe, cire ni cikin rana. Jani jiki sirri na riƙe maka ba ƙarya. Ga akushi na gamsu dukan mu mu bar ƙwarya. Zane da kai in zaka da ni yau ga mu akan hanya. Kai na raka kai ne jigo na tun a tsawon baya. Ga zuciya maganar ka take ka soya tunanina.
Ɗauki dare ka haɗa rana, kai ne a mafarki na. Eh mana. To wani haka yake, mun zo gargara kenan za a ce na wannan mabuɗin kunne, inda ga bakon namu ya ƙara so. To bakon mu dai da farko muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To a cika-cikan wannan shiri kun ce ka'idojin safa da farko idan muka yi bakon yakan gaisa da masu sauraro.
Sauraro gaskiya ne. So barka ku dai masu sauraro mu a wannan lokaci.
To bayan duk wannan din masu sauraro za su so sanin da wa muke tare.
Ok, ni dai sunana Abba Shafi'u Umar, wanda aka fi sani da Abba Ganga.
Sai takaitaccen tarihi ko babu?
Akwai.
To mu je.
An haifa Abba Ganga a unguwar Gwammaja, kuma ya yi karatun primary school a Dallas Special Primary School. Ya yi secondary school a Gwammaja 1.
Haka.
So yanzu kuma mun tsunduma a cikin harkar waƙa.
To wani irin tsawon lokaci kuka kwasa daga lokacin da kuka tsunduma a cikin wannan harkar waƙa kawo yanzu misali?
Ok, gaskiya zan iya cewa kusan shekara ta 10 yanzu a cikin harkar waƙa. Shekara 10.
To ka ce ba ƙaramin babban mawaƙi muke tare da shi ba kenan ga bisa dukkanin alamomi ko?
Eh, gaskiya ne, kasan idan kana tuna manyanka Za ka san cewa kai ba komai ba ne a ciki, shi yasa.
Kaman yaya? To wannan magana taka dai ban fahimce ta ba, amma fa ka sani duk wanda ya iya dama baya zuwa ya ce ya iya, wanda ya kasance shi shine to shiru yake yi ko kuma ya faɗi bamtu irin naka.
A ni kam In dai zan tuna da manyan mu to zan ga cewa ni ba kowa ba ne ba.
Ka kai me? Ka dai faɗi gaskiya, Malam Abba.
To ai.
To ai me?
Muna tare da kai, muna tare da A inda ba ƙanana.
To gaskiya ni ƙarami ne. So ɗan koyo ne.
Malam Abba, to ko a bar wannan maganar dai.
To kuma faka ne.
To akwai wani sunanka da na ji.
Na'am.
Ya ma sunan yake? Tunamun shi, tunamun.
Abba Ganga kenan.
Yau Abba Ganga, ya aka yi ka samo wannan suna? Kuma sannan bayan haka me yasa ba mu ga ka shigo mana da ganguna ba? Don duk wanda ya ji Abba Ganga ya san to lalle yau za mu sha ganguna iri-iri wataƙila. To amma a ina ka samo wannan suna? Ya aka yi aka same shi?
To gaskiya wannan suna na Ganga na same shi ne a lokacin da na fara Kwaɗayin shiga harkar waƙa.
Ka fara me?
To ka san duk lokacin da aka ce za ka yi wani abu Da ya shafi rayuwarka, za ka samu waɗanda za su ƙarfafa maka gwiwa, kuma za ka samu waɗanda suke za su yi ƙoƙarin su kashe ma ƙwarin gwiwarka.
Eh, wanda ya shafi wannan.
Wannan lokacin ne wani yaya a gona wanda muke mutunci da shi sosai, Muntari Sani Mai Shiri, ya bani wannan suna na Abba Ganga, dan a lokacin matan ana yi min dariya akan abin so.
Eh, na'am. Sunan.
Kuma yau gashi alhamdulillah sunan ya bi ni.
Ta haka aka samu shi.
Aka samu wannan suna na Abba Ganga a dalilin waƙa.
Mai sauraro zai so ya ji Abba yana jin daɗi idan aka kira shi da wannan suna na Abba Ganga, ko kuma yaya dai abin da yake da misali.
Eh, to gaskiya ina jin daɗin wannan suna sosai domin Duk inda aka ce ka ɗauki abu sana'arka, to ba za ka dinga kyamata wani abu da ya shafi wannan abun ba.
In aka faɗa maka. Gaskiya ne.
So ina jin daɗi sosai na ji an ce Abba Ganga. So dama Bahaushe ya ce a san ka a san sana'arka. Na san dai duk wanda ji an ce Abba Ganga, to abu ne da ya shafi waƙa ko kuma kiɗa.
To Abba yana kiɗa ne ko kuma ba yayi?
To gaskiya ina yin kiɗa, amma na fi bawa waƙa muhimmanci.
To me yasa, menene dalili da yasa ka fi bawa waƙa muhimmanci misali?
Saboda ita waƙa na, kamar yadda na gaya maka, yau kusan shekara na 10 ina waƙa. Shi kuma kiɗa ma gabaki ɗaya ban fi shekara ɗaya ban ma shekara ɗaya da koyon sa ba.
Sabo ne kai kenan a ciki.
Shekara da koyon kiɗa ba.
To a yanda na fahimci Abba Ganga, idan mutum na waƙa kenan, idan ya tafi koyon kiɗa abin ba zai bashi wahala ba kenan, zai iya da wuri.
Eh, haka ne.
To.
Ka san idan mutum ya kasance yana waƙa kuma har ya ɗan jima a ciki, ina samun gogewa ta Ji za a mai kiɗa zai dinga kallon wasu abubuwa da mai kiɗi yake yi.
Ta me? Eh, ina jin ka.
Za ga wani lokacin ma da yawa za ga idan mawaƙi je yin waƙa da kansa ma na iya cewa makiɗi dan samun busa mai yanayin kaza, samun kaza.
Zan game.
To a irin wannan abun kuma idan mutum shi ma ya ɗan ce zai ƙoƙarta, to insha Allah shi ma zai iya, tunda kuma an ce samu ya fi iyawa.
Zai me?
Don gaskiya ni buɗe studio yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na koyi kiɗa.
To idan mun fahimci Abba Ganga, idan mutum ya mallaki wato instrumental na studio da ake amfani da su, shi kenan kawai zai iya kiɗa kenan, ko kuma zai iya komai ma na studio?
Gaskiya ne, eh. Abu na farko dai, abin da za a fara duba shine idan mutum yana sha'awar abin.
To. Eh, na cikin lamarin.
Duk abin da kake sha'awa, in dai ka ɗauke shi da muhimmanci, to insha Allah Ubangiji zai dafa maka abin.
Eh, wajen gaskiya ne. Haka ne.
Amma idan mutum baya ra'ayin abin, Ko da ya siyi kayan, ko da ya mallaki kayan, bai zama lallai ya iya shi ba.
Eh, ko da ya saya. To amma Abba Ganga ya san za mu iya cin tararsa da mu da masu sauraro sakamakon shigowarsa babu ganga ko ɗaya a nan.
So gaskiya dalilin da yasa a samu tsaiko a wannan ɓangaren, saboda na san zan zo gurin Makiɗi ne.
mene? Wajen wa?
Ka zo kuma ka zo gun makiɗi uganka, to zai iya ƙure ka ta wani ɓangaren. Da ce to gwanda kawai tun kafin da zo a ƙure ni, so gwandan aje a bata a gida.
Anya Abba Ganga, ka dai faɗa wa masu sauraro gaskiya, da muka yi waya da kai fice min kai garin bacci ka makara da ƙyar ka taso, kaga ko bai kamata ka
Ka san idan aka ce zaka fesin ɗan jarida irin ka mai tambayoyi iri-iri, dole sai mutum ya shirya maka.
Kamar yaya?
Shi ne dalilin da yasa na zauna a gida nake sai na nutsu sosai kafin na zo wannan gurin.
To.
Kafin na zo wannan gidan rediyo.
Abba Ganga, kana da wayo, waƙoƙinka nawa na soyayya da ka buga?
Gaskiya waƙoƙina na soyayya waɗanda dai na saki, zan iya cewa za su iya yin kamar ƙwaya 60.
Eh, kamar guda nawa ka buga? Guda nawa ne? Nawa? A a a
Duk da dai yanzu ina nan ina ta shirye-shiryen sakin sabon album ɗin.
Eh, gaskiya ne.
Insha Allah.
To Abba Ganga yana taka rawa a wani ɓangaren wato da tsalle da sukuwa da zamiya, ko kawai a ɓangaren waƙar soyayya kaɗai ya raja'a ya?
To gaskiya ne, kaga muna yin waƙoƙi na aure, muna na siyasa, sannan kuma muna yaban Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. To haka da naji daɗi kuma sai ka so san inda yake makaikai, amma da wace waƙar to ka fara bugawa, waƙar ka ta farko da ka fara fitarwa?
Eh, to gaskiya waƙa na ta farko, ka so sami inda yake mun kaikai ni ma.
Na'am. To yayi daidai.
Waƙa na ta farko na yi ta ne akan wata yarinya wacce naji ina santa. So kuma a wannan lokacin, ka san aka ce baka saba abu ba, dole zaka dinga jin nauyi tunkarar wacce kake so baka taba ba.
Eh mana. Eh mana.
Tunkare ta kai tsaye ka ga mata kana santa. A wannan lokacin sai na amfani da sigar waƙa dan na isan mata da saƙo. To kuma da ne waƙar, alhamdulillah sako ya isa.
Ta karɓu.
Har ya je gare ta, dan duk program ɗin da zan yi a gidan rediyo wannan kamar yadda na faɗa, haka nake ƙara faɗa.
Gaskiya ne.
So wannan shi dalili na fara waƙa, amma kuma daga wannan lokacin sai na fara rubuta irin waƙoƙi na makarantun islamiyya na unguwanmu ina bayarwa ana yi a islamiyya.
Masha Allah. To masha Allah, kaga Abba ya kama hanya mai kyau.
Gaskiya ne.
Tunda ya riƙe ɓangaren har yana haɗa da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne wannan.
To hakan zai iya ba mu dama mu tambayi Abba ya sunan wannan budurwa tasa ko kuma yaya dai?
Eh to ka san
Eh.
Ka san abu wanda ya riga ya wuce ko ya riga ya wuce ko?
A mu bai wuce a wajen mu baka faɗa mana kawai.
Haka ne. Amma da zan to nan gurin ta ce min kada in faɗa.
To amma ka san mai sauraro zai iya jin haushi ya ce ji babu daɗi.
To in ma ya jawo shi sai dai in ba shi haƙuri.
Dan me?
Domin lokaci kalilan kawai ya jira zai ji labarin auren Abba Ganga insha Allah.
To yanzu Ganga baya son farin cikin masoyansa kenan ko yaya me yake nufi?
To gaskiya ba haka bane ba, ya za in ce ba na son farin cikin masoya bayan kuma masoya su ne mu kuma mu ma mu ne.
To shine dai ya kamata Ka gani to.
Da abin da kaga muna yi ai.
To sai a duba.
Ta sai nan me zan ce saboda masoyan mu muke yi.
To ka gani.
Kuma mu ma mun san cewa sai da su su da suke sauraron mu dole mu ma mu so su.
Abba Ganga ka ƙi ka faɗa mana, mu tafi da shafin abin da ya shafi nasarori da ka samu a cikin wannan masana'anta ko daga shigowarka.
To alhamdulillah. Gaskiya Kaga san da muka fara waƙa?
Muna tare da kai.
Kamar yadda na gaya maka matan ana mana dariya ana ganin kamar ma shiri ta muke da shirme. To yau gashi ta kai har muna yin waƙa kuma har kuna gaitar mu gidan rediyo babbai wannan kaga gidan rediyo babba irin wannan naku na Dala FM kuna gaitar mu. So na ji daɗi sosai kuma na san cewa yin abu mai kyau shine sa har kuke nema har kuka neme mu.
Anya ku Abba Ganga ba dan yaba wa kansa yake dan yi ba kaɗan.
To kaga babu da ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala.
To masha Allah.
An samu nasara amma muna fatan nasarar da mu samu nan gaba ta fita yanzu.
gaskiya ne To Allah ya sa.
Da muke kenan dan insha Allah kwanan nan zan saki album ɗina da suna Nurul Qalbi, sai dai kuma album ɗin ba na kasuwa bane.
To na menene?
Na social media ne na irin su YouTube, Instagram, inda su YouTube dai da kafafen yaɗa labarai.
To fa Abba Ganga, me ma'anar kalmar Nurul Qalbi take nufi? Saboda kaga dai mu Hausawa ne nan duka sai kuma Fulani da abin da ba a rasa ba. To da yaren Fulatanci kai ma wataƙila ni in gane me kake nufi, to amma mun ji kai mana Larabci, me wannan kalma take nufi?
Eh to gaskiya ne, ka san kalma ta Larabci ce ita kalmar Nurul Qalbi.
Na sani.
Kalma ce ta kamar hasken zuciyata kenan. Hasken zuciyata shine Nurul Qalbi.
To wannan wani sabon salo ne na aren yare ko kuma a'a abin dama yaya dai abin yake?
So da yawa zaka ga mawaƙan mu na Hausa Suna son su zo da wani sabon abu ne wanda babu wani wanda taɓa zuwa da shi.
zan ga me sun yi me? To kai ma hakan ce ta faru kenan koya?
Wani mawaƙi burinsa ya zo da wani ɓoyayyen abu. Tunda yanzu kaga na ce hasken zuciya na abu ne wanda kowa ya sani.
Da Hausa.
Amma na ce Nurul Qalbi. To za a samu wasu sun sani, wasu ba sani ba, kuma dama duk mawaƙi so da yawa yana son ya ga waƙa ana tambayar sa guri kaza me yake nufi.
To yanzu Abba Ganga za mu so mu san kai ne ka fara yin haka koko akwai wani mawaƙin da ka taɓa ji yayi kai ma ka kwaikwaya?
Kaga akwai Nura M Inuwa da ya alman ɗin Hubbi. Zan iya cewa shi kaɗai na sani. Sai kuma ni yanzu da na yi Nurul Qalbi.
Na'am.
So kaji.
To ai ne da naji kalmar da ta faɗo ni na zaci ma ko album ne na yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ah to.
So gaskiya ne. Ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Na'am, sallallahu alaihi
wata kalma mara zaka faɗa akan shi sai ka maka marigi shi kai domin ya wuce haka.
Gaskiya ba shakka.
Inda mai waƙa akwai mawaƙin da yace ba kalmar wannan ba kalmar ta daidai da Annabi duk cikin harafai komai ka faɗa rage shi kai.
Ba shakka.
Annabi Muhammad sallallahu wuce yadda muke tsammani.
alaihi wasallam
Ba wanda ya san manzon Allah sai Allah.
To da fatan Malam Abba zai fitar mana da album ɗin yaban nan ba da daɗewa ba mu gayyato shi cikin shirin mu na sha'irai ko?
Insha Allah. Ai ka san ba a manta mafari.
Yawwa. To Abba, wace waƙa zaka ba mu je mu saurara kafin mu?
Akwai waƙa ta Arashi. Wacce zan iya cewa da ita ce waƙa ta wadda aka fara sani na da ita, wasu ma sun sani da ita, wasu Zan so a buɗe kunne da ita saboda masoya su san waye wannan waƙa ta Arashi.
kuma ba su sani ba. Sai ka ɗan rera mana ita kafin mu je ga saurara.
Gaskiya ne.
In ka shirya yanzu mu ma a shirya muke.
Ya saka ni so tunani kisa na zuciya ciki in zauna a rashin so shi kenan.
Da kyau. Kaji manya-manyan 'yan nanaye. To da haka yake mai sauraro da laifin muryar zamani 88.5 zangon FM tare da ni Ibrahim Salisu Ayas dan Fulanin Gombe. Da fatan muna jin daɗin kasancewa da wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood kuma muna ta e mana. To za mu je ga wannan waƙa, idan mun dawo kuma za a dakace mu inda za mu tuntuɓi Malam Abba Haruna mu ji yaya ake ciki ne, idan da akwai ɗan eya ne ko e mana, sai kuma daga nan sai mu dawo mu ɗora da shirin namu tare da wannan baƙo namu wato Abba Ganga. To na san dai insha Allahu kun riga kun ce da ni e mana, dan haka ni ma bari in ce da ku e mana.
Ke ɗai na amince, kin bani masauki a sosai ki ƙudirce, da kwai nasara dan saya mi zaurance, dan babu gudu kan ki ko za na makance, sun baki kula arashi ya kafi kenan.
Kai ɗaya ne burin mai soyayya, sirrin ruhina, so kai zan nuna bajin kunya a cikin dangina. Na zama mai zafin nema kansu, ya zan yi da raina. Hira idan ba kai a cikin gona, ka ji ta zama barna. Ban yi zaton zan kamu da so haka ba, har na mace kaina. Daula ko mulki bai ruɗa ni, akan ka ka gane wannan.
Ya saka ni so tunani,
Kasa na zuciya ciki in zauna, a rashin so shi kenan. Arashi da so, arashi da ƙauna.
Da so da ƙauna junan mu mun zamo tsintsiya, ba rabewa madaurin ya zamo ɗaya, babu cuta a so idan akwai gaskiya, ke kaɗai ce nake gani in yau dariya, zan bi doka ta so cikin zaman duniya.
To dalan ce dai mai sauraro, kamar yadda ka sani na ce da mako dakace mu za mu je mu tuntuɓi Malam Abba Haruna shi ma, wato idan mun dawo za mu ɗora. Eh
Yar manuniya ne ka nuna mun ci burina, kai kaɗai nake so ko yaushe na saka a idona. Maza ka gane baka da tamka, kai ne kaɗai tsarina. Na gane so ƙwarai shuka shi ake, idan akwai ruwa zai nuna. Zuciya tana son mai.
Eh mana, to barkanmu da dawowa. Malam Abba, da fatan dai an huta.
Gaskiya ne.
To masha Allah, yaushe aka ƙirƙiri wannan waƙa ta Arashi?
Gaskiya lokacin da na ƙirƙiri wannan waƙar, ba waƙa bace wacce kawai na ƙirƙire ta haka kawai. Waƙa ce wacce sana aka yi na yi ta.
Abba zai iya ban dama in yi masa wata tambaya akan wannan waƙa ko yaya?
Gaskiya ne, to na baka dama.
Da farko zan iya sanin me kalmar arashi ke nufi?
Ita kalma ta arashi tana nufin saɓani kenan.
A baya ka ce ba kai ne ka ƙirƙiri waƙar haka kawai ba, sanya ka aka yi, to waye wanda ya sanya ka ka ƙirƙira?
Garzali Miko ne tare da Maryam Yaya.
Su ne wanda suka saka kai ƙirƙiri waƙar kenan.
Gaskiya ne.
To su suka ƙirƙiro kalmar su suka zo da ita suka ce ka mayar musu da ita waƙa, ko kai ne kawai dai kai tunani su kawai waƙa suka ce kai musu kawai ka ce bari ka sa ma wannan waƙa suna Arashi?
A'a, so da yawa ai zaka ga idan mutum ya kawo maka waƙa ko ta fim ko wani abu makamancin haka, yana buƙatar waƙar ta kasance a cikin waƙar sunan title ɗin abin sa ya fito Kamar sunan da ƙirƙirar ko fim ko wani abu nasa ko album na jarumai, to yana buƙatar wannan kalmar ta fito a ciki.
Zan game. Da ya ƙirƙira, su suka ƙirƙira kenan. To hakan ya nuna ƙirƙirar Garzali Miko ce kenan, kai kawai hawa kai ka ɗora wannan waƙa.
Wannan gaskiya ne.
To duba da yanayin alamu da ya gwada mana ita wannan waƙa ka fi santa ko kuma ka fi ji da ita, wani irin nasara ko riba ka ci a?
Gaskiya ta ja min nasara sosai wannan waƙar. Tunda ya kai Gidan bukukuwa ana yawan ɗauka na biki.
Ya kai me? A kai.
Sannan kuma abin da ban taɓa manta da shi ba shine akwai wata yarinya 'yar unguwarmu. Sai ta je makarantar su. Ta je makarantar suna kallon wannan bidiyo ta Arashi. Sai ta ce ai makocin su shi wannan waƙar.
A lokacin.
Sai suka dinga ai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai ga sun yo yuya su da yawa, da lokacin ko office ban buɗe ba. Sun zo ƙofar gidanmu.
Ikon Allah.
Suna zuwa na fito, sai take ce ga nan ai yayanta ne ni.
Eh, kai mai waƙa kenan.
Ni ne wannan waƙar. Yaran ma gaisa da su, sai suka dinga tambayar jama'a wai dan Allah, ni ma da na gaisa da su din ba sai da ni ne ba.
Eh, to
Sai suka shiga gurin mama na suka tambaye ta wai dan Allah wannan mawaƙin da gaske shi wannan waƙar?
Ikon Allah, eh.
Sai mahaifiyata ta ce eh shi yayi. Duk da haka ba sai da ba, sai suka ƙara tambaye wannan na kusa da ni, daɗi.
Abokin ka
Suka ƙara tambayar sa. Shi wannan waƙar aka ce musu ai ni na yi. Suka dinga murna sun haɗu da ni. So ni kuma ina son a rayuwa na ga masoyina in ya zo guna na yi duk wani abu da zan yi na sashi farin ciki, ko da ina cikin damuwa ina iya yi wa masoyina yaƙe dan dai kawai a rabu lafiya, kuma ya kasance in mun rabu duk inda zai ce zai ce ai wani mutumin kirki ne. So wannan abu har yanzu na kasa manta da shi, ina jin daɗi.
Haka ake so.
Sannan kuma sau da yawa zaka ga nawa a dai sau haka nawa a dai sau zaka ji mai adausu ya ce ai ba kuɗinka.
Ya gane ni, wani ya sani ko a gidan biki ko a gidan talabijin haka mun yi program. So gaskiya waɗannan nasarori ina jin daɗin su sosai da sosai.
Kamar yadda kai magana akan masoya, yadda kake karɓar su, abin yayi kyau sosai, ya burge ni.
Alhamdulillah, gaskiya.
To amma ya yanayin ƙalubale kuma da ake fuskanta kamar na rashin jin daɗi a cikin harkar, ko in ce a cikin
Eh to gaskiya abin da ban ji daɗi ba a harkar waƙa shine, ni so da yawa duk sanda zan yi program ina ga in aka ce in ba ƴan uwana mawaƙa shawara, ina faɗa musu cewa yana da kyau duk mawaƙi ya dinga yin waƙar da ko da an kunna a gaban iyayensa ba zai ji kunya ba.
Dan buɗa mana wannan bayanan naka domin suna da kamar muhimmanci.
Ya kasance dai baya waƙa ta batsa ko ta zagi ko ta cin mutunci. Mutum ya kasance yana yin waƙa wacce al'umma za su amfana.
Na gane.
Kuma dama an ce yana da kyau duk abin da zaka ce a yi ya kasance kana yin sa. Duk abin da zaka ce kada a yi ya kasance baka yin sa.
Gaskiya ne, gaskiya.
So akwai yarinya da muka yi soyayya da ita.
Da Adami.
Da muka yi soyayya da ita, ta so ni sosai, ni ma kuma na so ta. Amma sai aka samu ƙalubale a gidansu.
To fa
Ai mawaki ne kaza kaza, akwai irin mutanen da ba sa ganin darajar mawaki.
Sabanin fahimta dai misali.
Mawaki ne kaza da kaza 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 dai, magana dai iri iri. Ita kuma yarinyar tana so na domin ta san cewa bana da wata matsala. So shine abin da ban ji daɗi ba. Ni kuma har ga Allah duk sanda nake wa yarinya, idan har za a dinga kushe min sana'a na, tunda na san wannan sana'ar nawa ba haramun nake nema ba, halak ina nake ci.
Mutum gaskiya ne, da muhimmanci ka ɗauke ta. Gaskiya kuma.
Gaskiya inda iyayenta za su dinga faɗi wani magana mara daɗi a kaina, zan iya haƙura.
To Allah ya kiyaye.
Wannan shine abin da ina tuna nake jin babu daɗi.
Allah ya kiyaye. To amma kuma Abba, ya kamata ku riƙa yin waƙoƙi ko kuma na tunasarwa, tunda saɓanin fahimta ne, shi wanda yake da irin wannan abin ta yiwu bai fahimci mawaƙin ba ne ko bai fahimci abu yake, sai ku riƙa jan hankali ko tunasarwa, ko kun shiga midiya ko kuma a waƙoƙin naku da kuke fitarwa misali.
Ok, ni gaskiya tunatarwar da zan yi akan masu irin wannan ɗabi'a ta kyamatar mawaƙi ko wani abu, to ina son su sani cewa a kowace sana'a akwai wuta, akwai aljanna a cikinta, kuma mutanen duniya gabaki ɗayansu ma kala biyu ne.
Gaskiya ne.
Mutanen kirki da kuma mutanen banza.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya samu dace. Mai sauraro, da laifin Muryar Zamani muke kasancewa tare da ni Ibrahim Salisu Ayas, inda muke tattaunawa da Abba Ganga, mawaƙi ko in ce na soyayya da dai sauran abubuwan da ba a rasa ba a cikin waƙoƙin. Za mu ƙara tafiya ga waƙarsa guda ɗaya, kuma idan mun dawo dai za mu ci gaba da ɗorawa cikin shirin. Kuma muna ta ganin sakonninku na fatan alkhairi na AAA mana da kuke tuttura mana. To mu ma kuma muna nan muna ta shirye-shiryen ci gaba da samanantar muku, ko in ce sabunta muku da kalmar nan tamu mai farin jini ta cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood, wadda muke amfani da ita duk bayan sakan ko minti, wato mana.
Ya za ka so ni na so ka buri.
Zana yau so da ke.
Ni ma za na yi so da kai.
So ya wuce ɗanɗanon sukari, sai dacen ɗiya ta gari, da tabbacin lamari don ba ta yi mun gada ta zare.
Ya wuce ɗanɗanon sukari, sai dace da ɗa na gari, da tabbacin lamari don baya yi mun gada ta zare.
Daga yau ku kira ni ɗan sarki, a sauran na gamo da katar. Da yarinya diyar asali, zubinta na larabawan katar. Ka ganta fara ce, zuciyar ta fara dan na gabata ashar. Na shirya zama da ni da ita, ba na san ɓacin ranta, yau na zama mace domin ta burin da nake biyo aure. Ah.
Kai ma dai ka sani cewa kai ne farkon da ba ƙarshe. Ga birnin zuciyata kuwa komai na ciki ka kwashe. A gida kuwa na ga dangina a kanka suke ta harsashe. Ni na gama duba halinka da ba wani aibu kalbinka, maza kuwa ba ka da tamka, komai kai ne ka tattare.
Da wuya a cikin su ‘yan mata a samu kamar irin tawa. Tsoron Allah da san annabinsa shine ta yi da mukewa. Neman ilimi na addini kullum shine take yowa. Faɗa ba ta yaɗawa, sabon ta gare ni dacewa, kowa kaga yayi kushewa, sadaruyin ta tare.
Ya wuce ɗanɗanon sukari, sai dace da ɗa na gari, da tabbacin lamari don baya yi mun gada ta zare.
Malam Abba, wannan waƙar taka akwai wani baiti da na ji 'yan TikTok ake cewa ne ko TikTok ko menene sun riƙe. Eh mana, to na ji sun riƙe ma baitin wuta, ka sani ko baka sani ba?
Eh, gaskiya ne.
To za ka ɗan iya rera mana baitin kafin in ma tambaya?
Ok, na san wasu za su dinga ganin ban san ciwo na kaina ba. Uzuri zan yo ga masu batun domin ba su faɗa su ba. Ni dai na cika burina, ban yi so na maso wani ba. Da ni ɗaya ce ya yo sabo, a so yau na samu rabo. Rayu da shi ko ba kwabo, ƙauye ko buka zan jure.
Yawwa, to yayi haka Malam Abba. To dama ka yi tunanin wannan baitin ka ji a jikinka sanda kake ƙirƙirarsa zai karɓi ne ko kuma yaya abin yake?
Gaskiya na yi wannan tunanin saboda na duba abin da yake tafiya yanzu ga zamani haka. Ko yarinya tana son saurayi a gidansu a nuna ba a son shi, ko kuma kana son budurwa a gidanku ko abokananka su dinga nuna cewa wannan ba cancanta ba.
Eh, ba ta yi ba da dai
sauransu. Ta ba. So da yawa shi duk wanda ya faɗa soyayya zai dinga tunanin wasu za su dinga ganin sa ne kai bai ma san me yake ba saboda irin san da yake nuna abu.
Na gane.
To kuma shi ma za su dinga tunanin in ya faɗa soyayya ai ba zai dinga haka ba.
To Malam Abba, ko dai kai ma irin haka ko in ce makamancin haka misali ya taɓa faruwa da kai ne da an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake?
Dalili shine duk abin da ya kasance ya zo a zamani, duk abin da ya ci zamani ya zo da shi, to idan ka karɓe shi insha Allah zaka ga kayi nasara akan wannan abu.
To.
So zaka ga yanzu an zo lokacin da ba a yi wa yara auren dole.
Me yasa ka ce haka?
So har yanzu amma ana samun yan mata suna samun irin matsala a gida in tana son mutum a dinga kushe shi, a dinga faɗa mata maganganu marasa daɗi dai a kansa. To wannan dalilin yasa ne wannan baitin.
To hakan yake nuna na yi sara a daidai kenan, magana ta tana kan hanya kenan.
Eh to gaskiya irin hakan zan iya cewa ya faru da ni, tunda duk abin da ya faru da abokinka so za ka yi tunanin kamar ya faru da kai ne.
To.
Saboda akwai abokina wanda ya dinga son wata yarinya.
Wanda To ba kai ba ne.
Eh.
Ku dai mawaƙa yawanci abin bai faruwa da ku sai dai faru da abokinku kenan, haka abin yake.
Eh gaskiya ne.
Ikon Allah. To mu je ga gundaren batu.
Abokina, wani abokina wannan wanda muke tare da shi, akwai yarinyar da ya so. A lokacin da ya so yarinyar sai ta dinga masa abin da bai dace ba dai. Ko su dinga masa ai rabu da ita akan me zai tsaya, yarinyar ta dinga masa abu haka na rashin mutunci.
Kana zuga.
Sai ga mun cewa ba zan gane ba. Sai nake ganin kamar bai da zuciya. To ni ma ba a jima ba sai na faɗa soyayya wata yarinya. To sai kasance bana da hira sai hirarta.
To fa.
Sai yake cewa yanzu sai mun watan baya yake cewa yanzu idan na ce ka rabu da wannan yarinyar za ka rabu da ita? Na ce ai ko rashin mutunci take min yarinyar nan ba zan rabu da ita ba. Sai to kaga kenan ni ma a baya baka yi mun uzuri ba, kuma yanzu gashi kai ma da ka faɗa dole zaka mun uzuri. Sai na ce kuma haka ne. To a lokacin sai idea wannan baitin ta zo min na san wasu za su dinga ganin ba san ciwo na kaina ba. To kaji dalili.
To babu shakka wannan abu yayi. Abokin Malam Abba, tun daga ka a tare da mu, mai sauraro zai so ya ji murya ka kai ma, musamman akan sharhi ko kalubalanta wannan lamari mu yi maka tambaya. Yaya ka ji a wancan lokacin, kuma sannan yanzu da shi ma ta zo ta faru da shi ya ka ji tun daga kusa ga ka a kusa, kaga bai kamata mu ce mun ji labari daga bakinsa ba, kai ma ya kamata kai magana.
Ok, haka ne gaskiya wannan abu da ya faru da aboki na Abba Ganga.
To.
A lokacin da ya faru da ni a baya na ga yana taimun abubuwa, na ce mai wannan abu kai ma fa kwantar da hankali zai zo kanka.
To
sai da abin da ya zo kan shi sai na zo na ga abu damuwar da yake ciki ma ni a lokacin da nake ciki ma ashe ni ya ninka ni so 10. Sai na ji daɗi da Allah ya kashe shi ma ya zo mataki irin na har ya fi ni matsayi.
Abokin Abba Ganga, na gode. Abba Ganga, idan za a same ka a ina za a same ka masu sauraro saboda yanayin lokaci ya kamata?
Ok, za a same ni a ofis na nan Gwammaja.
Na'am.
Yan kosai kusa da Rufe da Yagwat, kuma akwai kafar sada zumunta irin su Facebook Abba Ganga, Instagram Abba Ganga.
Na'am. To sai nambar wayar ka misali wadda za a kira ka ko ta shafin WhatsApp.
081 21 61 2064.
To sai ka ba wa turawa tasu su ma sun yi
Ma'ana 081 21 61 2064.
To Malam Abba, mun gode.
Ok, ni ma ina godiya sosai kuma ina yi wa wannan gida naku na Dala FM fatan alkhairi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
To madalla. To sai mu ce ko gaida gida mai sauraro, bari mu je ga sakonninku.
Banan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falal farin cikin zuciya Kaban soyayya kai ne kaban.
Salam, fatan alkhairi a gare ka Ibrahim IS, sako daga Suleiman dan Fulanin Fita, kamar da yadda na gani ƙaramar hukumar ta kai. To dan Fulani Use Mada.
Kaina tuni diya da zaki da ni.
A nan aka ce e mana gaba dai gaba dai IS, kana ba mu citta, Allah ya ƙara taimakawa. E e e e mana daga Zulaihat Amira Zuli Baby, kamar da yadda kika yi bracket. To na gani Zulaihat, kuma kema e e e mana da. Assalam IS, fatan alkhairi a gare ka. E mana e mana e mana, fatan alkhairi ga masoyiya ta Prince Khadija. E mana e mana e mana daga Idris Alan Kibiya na Khadija. To shikenan Ala, amma dai to ba damuwa dai Malam Ala. Wani ce salam e mana, kamar da yadda
Da kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba.
Kamar da yadda na gani aka ce salam IS e mana, fatan alkhairi e mana, ina tare da ku e mana, daga Muhammad Mutawakkil Kamis Faki e mana. To mun gode mutanen Faki da wannan e mana da aka jero. Wannan shi ma ya ce dai salam IS e mana, fatan alkhairi a gare ka, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya ƙara ɗaukaka Dala FM, daga Mu'azzam Barista Ƙoƙi. To barista mutanen Ƙoƙi, kai ma e mana.
Zani da
Assalamu alaikum Mr. IS, dan Allah ka ga to na ce muku ba batun gayyatowa, sako ya zo daga Maryam Adon Rai Rumawa, Adon Rai dai Rumawa. To Maryam, saƙon gayyato mana ɗin nan bana karantawa gaskiya. Ehe eh mana. Wani ce asalam eh mana eh mana, suna na Alfazazi Bala iya ƙarfi, muna jin daɗin mun ji daɗi. To kai ma saƙon naka ya saba lamba, Alfazazi mun gode. Wannan ya ce ISAAA mana daga Three Boys Muhammad Lariski Tugugubun Kure, Muhammad Basiru Lautaye da Isa Alkasim Isa Saji Iranu. To a yi dan Allah, to na gode, Allah ya sa kuma ana yi dan Allah ɗin, ana ci gaba kuma da cewa eh mana. Aha, to ni dai ah. Wannan ya ce Asalam Ibrahim Salisu IS, na ce e e e e e e e mana.
Farin ciki, Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba, hau kujera, kai na zaba, za na aura, zan yi gaba, babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka, ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
To da ya gama ko da ta gama jero AAA mana ɗin, sai aka ce a madadin tagwayen bakwai jihar Kano muke maka fatan alkhairi, sako daga Salisu M Umar Agwalawar Burji, ƙaramar hukumar Madobi, ɗaya daga cikin 'yan bakwai, ka tashi lafiya. To tunda aka samu 'yan bakwai dai da 'yan 10 da 'yan ina ne, to wata ran ma za mu iya samun 'yan 70 wataƙila. To dai a ci gaba da tafiya. Ehe. Wani ta salam, fatan alkhairi, masha Allah, shiri yana tafiya yanda ya kamata, fatan za ku tashi lafiya, sako daga mai kayan kwalliya kwanar Ɗanju Tamburawar Yamma. To mai kayan kwalliya sai mun zo bayanin kwalliya yawa. Salam, fatan alkhairi IS, na ce e e e e mana, sako daga Haris Kan Dan Hassan. To Dan Hassan e mana. Wani ce salam IS, fatan alkhairi a gare ka, na ce e mana, wai yaushe? To kai ma ka saba lamba, mun kai la Halidu wato Kibiya kasuwa.
Sanki ya kama ni, sanki ya laula ni, ina ta ɗawainiya, kice magani na.
To za dai mu ci gaba dai da karatun sakonnin namu kamar yadda muka taho tiryan-tiryan da wannan waƙa ta M Zizu kenan mai zamani, to kuma a nan kuma muryar zamani e mana, don haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wani ya ce e e e mana, fatan alkhairi da fatan Allah ya jagoranci, amin, daga Aisha kan Karofi E mana, e mana. To Aisha kan Karofi, muna godiya, kuma ke ma mun iya cewa da ke e mana. Wani ce salam e e e mana, mun yi maka fatan alkhairi, mun kuma cewa e mana. Sako daga Muhammad Kura. To Muhammad ku nawa ne amma dai tukun. Wani ce salam IS dan Gombe, e e e mana, e mana, shiri yana ba mu citta. Sako daga Zaharaddin Lawan Magasawa, kwanar ko ƙauren oke ƙauren mata Madobi LGA. To muna matuƙar godiya kai ma. Wani ce salam AS. To na gode tunda na ce a daina cewa AS ɗin nan an ci gaba. Barka da aiki daga Fatihu da to Dagumawa. To ni dai kamar da na gani Dagumawa Wudil aka rubuta. To mutanen Wudil kun buɗe wuta ƙware kuwa, eh mana.
Yarda da ke na yo.
Assalam kai tsaye daga ɗan mutan ƙarfi, emana haziƙin fasihin mawaƙi, fatan alkhairi a gare ka, emana e e e e e emana kai e e ɗin ta kamata yawa. Sako daga Ahmad Ƙarfi, unguwar Dausayi, gidan ruwa. To Ahmad Ƙarfi, na gode, ka kyauta. Wani ce salam IS of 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 sarkin emana emana, fatan alkhairi ko da yaushe ina gaida kai kyauta. Sako daga Adawiya Ibrahim Adwis. To Adwis, wis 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 ɗin ma mana. Wani ce salam IS, fatan alkhairi a gare ku daga Ahmad Yobo ‘yar gaya. IS ni ma na ce e mana. To ni ma na ce da kai e mana ɗin kamar yadda ka faɗa. Wani ce assalam IS, fatan alkhairi a gare ka, wannan shiri yana ba da citta daga Dauda Nasir angon na Aisha. A ƙarshen saƙon nasa sai ya ce insha Allah, kuma ya ƙara cewa e e e e mana. To muna godiya angon Aisha, Allah ya tabbatar. Wani ce salam ISA mana, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka daga Khadija AK mana. To Khadija AK mana, ke ma e mana. Wani ce fatan alkhairi ISA mana, sako daga baban Sultan Awwalu ɗan Yalo. To Awwalu ɗan Yalo, kai ma muna godiya kamar yadda ya kamata. Assalamu alaikum, fatan alkhairi, kana lafiya, fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira basira IS the king of emana emana. Sako daga Bas Sumaila. To na gode emana. Don haka wannan ma ce salam emana, ana yi muna jin daɗi. Sako daga Abba Ankar Sheka, unguwar Kudu, majalisar emana. To ni dai majalisar emana anan zan iya cewa da ku emana plus emana times emana plus emana emana emana. Assalam, mai magana Okashatu Yusuf ‘'yan Shana, Mr. UK Emana Emana, Allah ya suburbuɗa wa Radiyo Dala albarka, amin. Fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya IS Emana. To na fa gode Yusuf ‘'yan Shana, eh na gode, zan ƙara maimaitawa, na gode. Wannan ce assalam ISA mana, fatan ka tashi lafiya, gaskiya ka iya ka huta, kana suburbuɗo mana nishaɗi fa. Fatan alkhairi ga kafatanin ma'aikatan Dala FM Kano daga Adam ɗan autan samarin Zazzau kuma autan mama e e e mana. To mutanen Zaria abu yayi kyau fa, yayi daɗi tunda muna ganin ku a cikin sabgar e mana. Ah, wani ce salam ISA mana e mana, barka da safiya, da fatan zaka tashi lafiya. Sako daga shugaban masu kiran waya na jihar Kano, Ahmad Ustaz Tukuntawa, unguwar na Lado. To Ahmad Ustaz, wa kake kira a wayar da ya kamata ka fassara mana mu sani? Wani ce salam e mana, fatan alkhairi a gare ku ma'aikatan Dala. Sako daga Zahara amaryar Yakubu, insha Allah na ce e mana e mana. To ya daidai amaryar Yakubu, mu ma za mu iya cewa da ke da angonki e mana. ‘Yar mutan Samegu da ke da Zainab Ibrahim Na'ibawa, mun ga saƙonku na fatan alkhairi e mana.
Ka so ni dan Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni. Na so su ce akan soyayya.
Assalam IS, fatan alkhairi a gare ka, shiri yana daɗi, fatan za ku tashi lafiya, ni ma na ce e mana e e e e mana.
Sako daga Zainab Salisu Kura, Tankin Mage. To, Tankin Mage. Wani ce Salam Ibrahim ISA mana, na kuma cewa a mana, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, har yanzu muna jiran ci gaban malama, daga Idris Yahaya Chalawa. To Idris Yahaya Chalawa, na dai ce sai ku har haɗa mun 'yan kuɗaɗe in tafi studio in buga in kuna so in yauta, ba haka ba kuwa za ku ci gaba da jin shiru. Yawa. Wani ce salam aaa mana, fatan alkhairi ma'aikatan Dala FM, Allah ya ƙara ɗaukaka, saƙo daga Walida ta Sagir na Hawa 'yar Fulanin Gombe. To dama Sagir na Hawa 'yar Fulanin Gombe saƙonsa kwana biyu yana yawan shiga cikin rububi, ko in ce yana shiga hazo. To tun daga taka ta turo, sai mu haɗe ku da kai da ita mu ce muku e mana. Bangis yaron gurgu mai shago dal, fatan alkhairi kai da Ruki Larki, sakonnin ku sun shiga hazo, to amma dai duka dai na san kun ce e mana. To da haka dai za mu takaita sakonnin namu dai ga sanan da yawa, amma insha Allahu dukkanin wanda ya san ya tura, to da yake abin muna bin sa a layi, to fa za a iso kan nashi saƙon kuma za a karanta, da fatan za a gafarce mu kuma a yi mana afuwa ta yadda muke biyo abin sannu sannu. Lambar da ake tura mana saƙon ita ce 08039685830. Wani makon idan muka dawo sai mu ɗauko shi, wato mu karanta a cikin tsanaki ko in ce a cikin nutsuwa. Imana. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu, babanmu na 'yan emana, da kuma Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, ita ma ta riga ta gama ƙwarewa, ta gama wato zama gwana a fannin emana. Ni Ibrahim Salisu Ayas dan Gombe da na shirya wannan shiri na gabatar daga nan da laifin muryar zamani tasha yar yayi, muke cewa da ku da alkhairi da kafatanin ma'aikatan Dala da ke sada mu da ku, musamman Abba Haruna, muke cewa sai wani makon. Emana, emana.